Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 45. A hankali ta turo ƙofar ɗakin ta shiga, bayan ta doka sallama, wanda ko kaɗan bata ji ya amsa ba. Ko ya amsa ɗin kuma a ciki ne kamar yadda ya saba. Ganinsa a kwance akan gado, daga shi sai singlet da boxer, sai ya bata mamaki. Ta sake kallon time tana ganin 11 saura ne da gaske. Cikin nutsuwa da 'yar kwarkwasa irin na jan hankali, ta taka zuwa bakin bed ɗin ta tsaya. Idanuwanta a kansa tana kallon kyakkyawar fuskarsa, ma'abociya kyawu da kwarjini. Ta furta, "Baby, lafiya na ganka a kwance?" Edi Dukku ya buɗe idanuwansa da suke a lumshe ya sauke a kan Hanna. Wani abu ya daki zuciyarsa, domin tabbas rigar jikinta ta yi masifar ƙayatar da shi. Sai ya miƙa mata hannu alamun ta taho gare shi. Babu musu ta miƙa masa hannunta, ya janyo ta zuwa jikinsa. Yana mai shigar da ita cikin jikinsa da kyau yake faɗin, "Lau nake, ba na jin fita ko ina ne yau." Hanna ta dube sa da tsananin mamaki akan fuskarta take faɗin, "Har kulob ɗin yau ba za ka fita ba, Edi?" Adnan Dukku ya haɗe face yana wa ƙirjinta wani mayen kallo ya furta, "Ba na son yawan tambaya, please." Hanna ta ja bakinta ta yi gum tana sake narkewa a jikin shi. Shi kuma dukkanin hannuwansa na yawo a jikinta ko ina. Suka ɗauki lokaci mai tsawo a haka ba tare da ya ce da ita komai ba. Ita kuma tana tsoron sake yin magana ya sake kwaɓe ta, domin ba ƙaramin aiki ba ne a wajensa. Kira da ya shigo wayar sai sanya Idi Dukku zare ta daga jikinsa. Ya miƙa hannu ya janyo wayar da ke saman side drawer. A kan idanuwansa ya amsa call ɗin tare da kara wayar a kunne. Yana faɗin, "Baby, ya aka yi ne?" Ya ɗan yi jim yana sauraron mai take faɗa masa, kafin ya sake cewa, "Ba zan fito ba yau. Akwai wani aikin da zan yi, ina buƙatar time sosai." Wani shirin ya biyo baya kafin ya sake faɗin, "Sorry baby, ni ma zan yi kewarki." Ya aika mata da wani zazzafan kiss. Babu kunya bari tsoron idanuwan Hanna da ke kansa. Hanna dai na zaune jinin jikinta ya gama daskarewa. Tsabagen masifan kishi da ya sanya ta shiga shock. Wani kiss ɗin ya sake aika mata kafin ya kashe wayar. Yana sauka daga bed ɗin ya nufi toilet. Kuka ne ya ƙwace wa Hanna na tsananin baƙin cikinsa da kishin da ya turnuƙe zuciyarta. Ta dinga yin sa har Edi Dukku ya fito ya same ta. Kallo ɗaya ya yi mata ya tako zuwa bed ɗin yana faɗin, "Kukan kuma na menene, Hanna?" Tamkar ta saki ashar haka ta ji tsabagen kishinsa da ke neman zautata ta. Amma maimakon ta yi magana sai ta saki sabon kuka. Ya ja tsaki yana sake aza mata waɗannan idanuwan nasa masu matuƙar kaifi. Cikin dakakkiyar muryar sai sake faɗin, "Kar ki cika min kunne. Idan kukan kike jin yi maza je ki ɗakin ki ki kar ki ishe ni. Akan me zaki tasa ni kina min kuka? Don kawai na amsa kiran wata a gaban idanuwanki. Don ke kaɗai aka halicce ni wai?" Ya sake kwaɓo mata wata tambayar da ta ji gwara ya rufe ta da duka saboda tsananin zafin da kalaman suka yi mata. Shi kuwa sam ko a jikinsa ya taka zuwa wajen miro. Ya ɗauki turarensa ya fesa kaɗan ya ajiye. Ya nufi wajen closet ɗinsa ya saka wata ƙaramar riga. Ya zuro tirikwata wando. Kaki ɗinsa ya ɗauka ya waiwayo yana sake aza manyan idanuwansa a kanta. Ya furta, "Za ki sha wani abu ne in shigo miki da shi ko kuwa?" Hanna ta ɗago idanuwanta da ke zub da ruwan hawaye ta sauke a kansa. Cikin muryar kuka ta furta, "Yanzu fitar za ka yi zuwa wajenta bayan ka ce ba za ka fita ba yau, Edi?" Edi Dukku ya banka mata wani mugun kallo. Cikin tsananin tsare gida ya kaurara murya ya ce, "Ina tambayar ki, ke kuma kina tuhuma ta, Hanna? Sau nawa zan faɗa miki ki daina amsa min tambaya da tambaya? Are you idiot?" Yadda ya yi magana da tsawa kuma a matuƙar fusace, ya sanya ta sake rushe masa da kuka. Ya ja wani mugun tsaki yana tsallake ta, ya yi ficewarsa ba tare da ya sake bi ta kanta ba. Tana jin fitarsa ta sake sakin kuka mai babban sauti. Dukkanin zuciyarta na cika da kishi da jin ɓacin rai mai tsanani. Duka zatanta wajen Rash ɗin zai je a club. Shi yasa ta yi kwance a bed ɗinsa ta sha kukanta mai ishi. Daga ƙarshe tunanin kiran Ramla ya faɗo mata a rai.
Sai ta janyo wayarta ta danna mata kira. Ba tare da tunanin cewa dare ne ba. Wataƙila tana tare da mijinta a daidai time ɗin ba. Sai da kiran ya yi ringing har ya tsinke ba a ɗaga ba. Sannan Hanna ta kalli agogo. Ta ga har 11 ta wuce. Kawai sai ta yi jifa da wayar akan gado. Tana tunanin wai sai yaushe ne za ta samu yadda take so a wajen Adnan Dukku ne. Jin ƙaran gate da alamun shigowar motarsa cikin gidan ya haifar mata da jin wani irin sanyi a zuciyarta. Domin ta gane cewa fita yin siyayya ba wai kulob ɗin da ya saba zuwa ya je ba. Ta yi saurin sauka daga bed ɗin ta fito daga ɗakin nasa ta nufi nata. Saboda ba ta son ya same ta a cikin ɗakinsa. Don ta nuna masa cewa ta jawo shin abin da ya yi mata. Sai dai bata san a wajensa ko a jikinsa ba. Domin ko da ya shiga bai same ta a ɗakin nasa ba. Tsaki ya ja yana ajiye ledar zazzafan suya meat da ya siyo. Ya zare rigar jikinsa ya yi zaune daga ƙasan kafet. Ya baje naman yana ci. Yana ci yana korawa da sassanyen strawberry. Strawberry Hollandia da yake son shi sosai na milk. Sai da ya yi kat sannan idanuwansa ya kai kan ledar ice cream ɗin da ya siyo mata. Ganin tana masifar son shansa. Sai wani tabe baki yana miƙewa ya kwashi ragowar naman da ledar ice cream ɗin ya fita zuwa ɗakin baccinta. A kwance ya same ta riƙe da waya a hannunta tana chat. Ya jefe ta da wani irin kallo yana ajiye ledojin saman miro. Ya juya ya ficewarsa ba tare da ya sake kallon inda take ba. Hanna sai ta ajiye wayar da sauri tana tashi zaune. Zuciyarta na sake jagulewa. Da wani irin sanyin jiki ta sako daga kan bed ɗin. Ta nufi wajen da ya ajiye ledar naman saboda yadda ƙamshin ya fara cika hancinta. Tana cin naman ne zuciyarta na raya mata. Ba ƙaramar yaudarar mu marubuta Nobel suke ba. Domin da ta san da mijin Nobel ne ba zai taɓa fita ya bar ta bai tsaya rarrashinta ba. Sai dai wani ɓangare na zuciyarta ta yi saurin tunasar da ita cewa to ai ita baya son ta, ko kaɗan baya mata muguwar soyayya da za ta sanya ran samun tarairaya da rarrashi daga gare sa don ya ɓata ranta. Zuciyarta ta sanar da ita hakan. Hanna na sake jin tamkar ta fashe da kukan tausayin kanta da kanta. Na irin dakon soyayyar da take yi na wanda ta kasa samun tasa soyayyar. Adnan Dukku bayan ya koma ɗakinsa direct toilet ya nufa. Ya yo brush ya fito. Kayan jikinsa ya cire ya yi saura daga shi sai boxer da singlet mara nauyi. Ya yi bisa bed yana mai ɗaukan phone ɗinsa ya kira Rashida. Bidiyo call ya kira ta yana sake jingina jikinsa da allon haɗaɗɗen gadon nasa. Hankalinsa duka akan Rash yake wacce ta yi wani fitsararren shigar da ya fidda surarta a waje. Sosai yake ji tamkar ya buɗe idanuwansa ya gansa a kulob, amma babu halin hakan. Gabaki ɗaya kalaman Momi ke aiki a kwanyarsa, suna hana shi dukkanin yunƙurin zuwa wajen. Ɓacin ranta yake hangowa a lokacin da take yi masa iyaka da zuwa wajen. Yana ji tabbas a zuciyarsa zai azabtu akan bin wannan umarnin nata. Kuma tabbas ya sani idan har ya ci gaba da fita zuwa wajen za ta sani. Domin tamkar sun sanya wasu masu kula musu da duk wani motsinsa a garin ne. Ya lumshe idanuwansa yana sake buɗe su akan fuskar Rash da ke zuba zallar shagwaɓar son jinta a faffaɗan ƙirjinsa. Ya dinga biye mata yana furta mata wasu kalaman da ke sake narkar da ita. Duk cikin 'yan matan da yake mu'amala da su, Rash ita ce the best friend ɗinsa da suka shaƙu matuƙa. Har yake ji ba don yana tsoron haɗa jiki da matan waje ba. Da ita dai sai ya haɗa da ita. Sai dai kuma yana ƙinƙimin haɗa shimfiɗa da 'yan matan da ba kimtsatsu ba. Tabbas da zai iya sallama mata ragamar gangar jikinsa ta yadda take so. Domin ya fi kowa sanin tsananin sha'awarsa da kyawunsa ke ruɗarsu. Sabida idan dan kuɗi ne akwai waɗanda suka fi shi. Suna bin manyan mazaje 'yan siyasa masu sakar musu daloli sosai, amma ba su mato a kansu ba sai shi. Sabida shi ɗin yana da tsananin kyawu da ajin da ke ruɗarsu. Ya ci gaba da biye wa Rash suna wani irin bidiyo call mai cike da musayen manyan kalamai masu nauyi da motsa sha'awa. Irin kalaman da ke haifar da tsananin shauƙi ga juna. A haka Hanna ta shigo ta same shi yana wayan.
Kuma shigowarta bai saka shi ya katse kiran ba. Sai ma sake gyara kwanciya da ya yi. Yana kallon yadda Rash ke neman sake kunna zuciyarsa. Gabaki ɗaya rigar jikinta ta sauke masa ƙasa. Yana kallon yadda ƙirjinta da ke cike da dukiyar Fulani suka bayyana masa. Ya wani rintse idanuwansa yana aika musu da wani hot kiss. Numfashin Hanna ne ya tsaya cak sakamakon idanuwanta da suka yi mummunar gani. A lokacin da ta hau bed ɗin tana matsar da jikinta kusa da nashi domin ganin da waye yake wayar. Da wani irin sauri ta ja baya, wani irin kuka na kubce mata. Kukan da ya sanya Edi Dukku saurin cutting call ɗin yana jifanta da wani mummunan kallo. Muryarsa a dake furta, "Get out, Hanna." Hanna ta ɗago idanuwanta a kiɗime da suka yi jajir suna tsiyayen hawaye ta sauke a kansa. Cikin muryar kuka take faɗin, "Edi, yanzu wannan wani irin cin fuska ne haka? Wace iriyar rayuwa ce ka ɗaukar wa kanka ta halaka? Alhali Allah ya mallaka maka halalinka na halas." Sai ta sake rushewa da kuka tana sakin maganganun da duk suka fito daga bakinta. Edi Dukku ya daka mata wata uwar tsawa yana faɗin, "Ni zaki ma wa'azi, Hanna? Akan me zaki shigo min ɗaki ba tare da na neme ki ba?" Hanna tamkar wacce aka tsikara da mashi, haka ta miƙe da wani irin sauri ta sauka daga bed ɗin. Sai dai ko taku biyu bata yi ba ya cafko ta ta faɗo zuwa jikinsa. Da wani irin zafin nama ya matse ta a jikinsa, yana cire rigar baccin da take sanye da shi ya yi wurgi da shi. Hannunsa ɗaya ya ɗaura a kan ƙirjinta, yayin da ɗaya hannu ya kai kan bakinsa da ke fidda sautin kukan zallar baƙin cikin ya ce, "Shh. Ba za ki tafi ko ina ba ki bar ni haka ba, tun da kika katse min jin daɗin da nake yi da Rash." Daga haka ya fara wasa da ƙirjinta babu ji babu gani. Domin halittar ƙirjin mace ba ƙaramin kiɗima shi yake ba. Hanna kuka kawai take yi ba tare da tana jin daɗin komai da yake yi ba. Duhu da tsananin kishi sun rufe idanuwanta. Babu abin da take hangowa sai fuskar Rash da manyan nonuwanta da ta fiddo masa yana aika masa da kiss. Rigar da ta so zamewa ya barta abin ya sutura. Haka ya dinga wasa da abin da ya fi so har yana haɗawa da mugunta domin ya sake cusa mata baƙin ciki a zuci. Har cikin zuciyarsa bai so ta ritsa shi a irin wannan bidiyo call ɗin ba. Bai taɓa tunanin yadda ta nuna fushi ta koma ɗakinta za ta sake biyo sa ɗakinsa ba. Sai gashi ta biyo sa a time ɗin da bai taɓa tunani ba. Karo na farko tun da suka yi aure ya fara buɗe baki yana rarrashinta. Saboda irin kukan da take masa ya taɓa zuciyarsa sosai. Haka nan kalaman Momi akan ya kula da haƙƙinta da yin duk wani abu da zai kare mutuncinta ya taɓa shi sosai. Sai sake rungume ta yana rarrashinta da iya kalaman da ya ga zai iya. Hanna da kukan nata ya tsaya sai ajiyar zuciya, sai ta sake lafewa a jikinsa ba tare da ta iya furta ko da kalma guda ba. Daga rarrashin ne ya bige da isa duniyar da yake muradi. Ya dinga yin komai cikin zafi-zafi tamkar wanda ake ingizawa ko ake gaya masa cewa ba tashi ce shi kaɗai ba. Hanna hankalinta sai ya sake tashi domin ta jigata a wannan karan ma har fiye da ɗazu. Abin ya fara gundurarta da ba ta tsoro domin gabaki ɗaya ba wannan tarairayar da bi da ita cikin taushi da sayayyar soyayyar da ke dilmiyar da ita. Ta murgina da ƙyar ta juya masa baya. A lokacin da ya samu halin raba jikinsa da nata. Wani wahalallen nishi take fitarwa tana ji dukkanin jikinta na amsawa. Shi ko sauka daga bed ɗin ya nufi toilet domin tsarkake jikinsa. Ya fito ya same ta shame-shame bisa bed ɗin, idanuwanta a lumshe. Cike da bata umarni ya sanya ta wucewa toilet ta tsarkako jikinta. Domin zama da najasa abu ne da ya yi masifar tsana da jin ƙyanƙyami. Bai taɓa bari ya gama wannan abin ya jinkirta yin wanka ba. Shi yasa ita kanta Hanna har ta yi sabo da hakan. Komin dare sai ya sanya ta tayo wanka, matuƙar shi ma zai tashi ya yo kuwa. Sai da ta isa toilet ta tuna daga shaidin boka game da yin wankan janaba. Har sai sun yi jima'i sau 7 kafin ta ci gaba da yin wankan tsarki. Sai ta wanko fuskarta zuwa ƙafafuwanta, ta fito daga toilet ɗin ɗaure da tawul. Ta rufe wani a kanta ta fito, bata tsaya jiran komai ba ta fice da sauri zuwa ɗakinta. Domin gudun tonuwan asirinta, don ta san halinsa. Akwai son wasa da jiƙaƙƙen gashi.
Shi yasa lokuta da yawa baya barin ta busar da kanta, sai ya gama jagula shi, ya yi wasa da shi yadda yake so. Ko da ta sauya riga, sai ta yi kwanciyarta. Tana ji dukkanin jikinta na mata wani iri saboda rashin sabo. Ko a ɗazu bata yi ba, ta jima tana jin jikinta wani iri. Sai lokacin da kalaman Ramla ke haskawa a cikin kwanyarta, ta ringa jin hakan ba komai ba ne, tunda sau 7 ne fa. Sau 7 ne, ba wai an ce har abada ta daina yi ba ne. Sai ta yi kwanciyarta a can ba tare da ta sake komawa wajensa ba. Domin haka kawai take jin tsoron kar ya sake neman wani abu daga gare ta, tunda ta ga alamun abin na son shallake tunaninta. Kaduna, ƙarfe 3:20 Najima ta farka. Sakamakon alam da ya tada ta, ta karanto addu'ar tashi daga bacci. Ta sauka ta nufi toilet. Alwala ta ɗauro ta zo ta yi ‘'yan nafilfilin da ta saba yi. Ta jima sosai a sujjadarta ta ƙarshe, tana kwarara addu'a, haɗi da ƙanƙan da kai ga mahaliccinta. Tana roƙon ya kawo mata mafita akan wannan ruɗani da ke son kunno kai a cikin rayuwarta. Ta yi kuka mai yawa tana roƙon Allah ya ba ta ikon cinye dukkanin jarabawar da ke tunkaro rayuwarta. Tana addu'a tana kuka da dukkanin raunin da take ji na sake baibaye zuciyarta. Bata tashi akan sallaya ba sai ƙarfe 4 ta koma ta kwanta, tana jin zuciyarta wasai. Domin duk irin ƙuncin da take ji da damuwa, da zaran ta kafa goshinta a ƙasa, ta sanar da mahalicci damuwarta, sai ta ji sauƙi mai yawa haɗi da samun nutsuwar zuciya. Kamar yadda ta saba tashi sallar asuba, a kan lokaci haka ta tashi. Sai da ta ɗauro alwala ta fita ta tada Gwaggo, domin yau ba su kwana tare ba saboda bacci da ya riga ya kwashe ta ɗakin Inna Mairo. Tana idar da sallar asuba ta ji kira na shigowa wayarta. Ko da ta duba private number ta gani, sai ta gane cewa Uncle Musin ne. Wani mummunar ɓacin rai ya lulluɓe zuciyarta. Ta yi clearing call ɗin tare da sanya wayar a silent, daidai da jin shigowar saƙo daga dai private number ɗin. Bata tsaya buɗe saƙon ba, ta share shi tana tunanin yadda za ta yi ta fita daga cikin wannan ƙangi da yake son jefa ta ciki. Tunda ya sanar da ita ba zai fasa kira ba, ba kuma zai fasa tura mata saƙon kalaman soyayya ba. Ita kuma ba ta da hujjar da za ta kashe waya kamar yadda Nasirin ta faɗi, saboda tana da masu kiranta. Ita ma kuma tana kiran har Baba Ali ta gaida shi. Idan har ta ce za ta kashe wayar, dole a tuhume ta akan hakan, domin tun da aka mallaka mata wayar ba ta taɓa yin hakan ba. A yanzu idan ta tsari kashe wayar, dole a zarge ta. Kanta ya ɗauki masifar caji, tana ji zuciyarta na yi mata wani irin nauyi. Ƙunci da damuwa su ne suka maye gurbin karsashi da nutsuwar da ta tashi da shi. Ta koma ta kwanta tana mai yin lamo bisa bed ɗin. Tarin tunanuka na cika kwanyarta ta ko'ina. Ta rasa wa za ta iya tunkara ta sanar da shi wannan matsalar. Wa za ta sanarwa cewa mijin Anty Jidda ne ke bibiyarta da kalaman soyayya? Har yana sanar da ita cewa ita ce kalar macen da yake mafarkin samu. Duk wannan ƙauna da tarairaya da yake mata bogi ce kenan. Ko kuwa ita ce yake son yaudara ya jefa rayuwarta cikin masifa. Bata san lokacin da kuka ya ƙwace mata ba. Ta dinga yin sa, tana ji zuciyarta na raya mata. In dai kyawun da ake faɗa tana da shi ne ya janyo mata wannan fitinar, to tabbas kasancewarta mai kyau da kyakkyawar sura bai mata rana ba. Ta dafe bakinta tana saurin tuno karanto a uziya gudun furta saɓo ga mahaliccin da ya kyautata surarta, ya halitto ta a kyakkyawa ɗin. Sam bacci sai ya ƙaurace wa idanuwanta a wannan safiyar. Ta ci gaba da kwanciya tana zurfafa tunani wajen lalubo mafitar da zai fishe ta kafin abin ya fito fili ya tarwatsa soyayyar da take samu daga ahalin gidan. Ƙarfe 8 na safe ta tashi ta fito zuwa kicin. Ta samu Tabawa tana aikin haɗa abin karin safe. Ta taya ta suka kammala komai. Suka fito suka shirya wajen cin abincin tsaf. Tuni Tabawa ta gama aikin gyara falon zuwa ko'ina da take iya shiga ta gyara. Amma banda ɗakin baccin Gwaggo a yanzu. Domin tunda Najima ta dawo kwana a nan ɗin, ita ke gyare musu ɗakin baccin su da nata da na Gwaggon. Ba ta bari ko filo Gwaggo ta gyara, ita ke yin aikin gyare mata komai. Yanzu ɗin ma da suka gama shirya komai, sai ta kwashi kayan shara ta wuce zuwa ɗakin Inna Mairo ta fara sharewa. Cikin ƙanƙanin lokaci.
Ta gyara ɗakin sai tashin ƙamshin turaren wuta da ta saka cikin bona ke tashi. Ta fito ta rufe ɗakin Gwaggo domin gyarawa. Ta samu Gwaggon ta fito daga wanka kenan tana kimtsawa. Da fara'a Najima ta gaida Gwaggon. Gwaggo ta amsa da kulawa tana faɗin, "Ni dai Najima da kin dinga barin Tabawa na yin aikin gyaran ɗakunan kamar yadda ta saba. Ke da zaki fara makaranta nan ba da jimawa ba? Ina ke ina yin wannan ayyukan duka kafin ki fita da safe. Za ki bar mata aikinta ta ci gaba kwanan nan. Idan kin dawo kya riƙa shiga kicin kuna aikin girkin, wannan babu laifi." Najima dai dariya ta yi kawai tana faɗin, "Shikenan Gwaggo, tunda ba kya son nawa aikin. Amma in dai ba haka ba ne, ai ko mun fara zuwa school zan iya, tunda ba kowane lokaci ba ne ake lecture ɗin safen ba." Gwaggo ta jinjina kai tana ƙarasa shiryawa. Ta ce, "To ai shikenan Najimatu. Allah ya yi albarka." Daga haka Gwaggo ta gama shirin ta wuce falo domin fara yin kalacinta. Don ta san Najima sai ta gama aikin ta yi wanka kafin ta zo ta ce za ta karya ɗin. Ko da ta gama aikin ta yi wanka cikin wata simple bubu na atamfa pink ta shirya. Kayan ya yi mata kyau sosai kamar yadda kalar ya haske black skin ɗinta. Cikin nutsuwa take yin kalacin. Wayarta da ta ajiye akan cinyarta bayan ta sanya shi a silent. Shine ta ji ya ɗan yi ƙugi alamun shigowar saƙonni.
Mata tau, ga wata mallaka mai kwaɗo da allura. Ita wagga mai kwaɗo da allura, yadda kun ka ji ta haka take, kak haka take. Namiji zai jin kawai an tsira mishi allura ga azzakarin shi. Kuma na rantse da Allah an kile shi kenan, ba shi ba wani zina, ba shi ba zina. In mai zina ne bai yi, in marar zina ne kuma ƙarin shauƙin soyayya. In dai kika sa wanga abu yadda kika san kariya ne gare shi. Introdur ne ake yi, na rantse da Allah wanga shine ake tema kwaɗo da allura, haka yake kak. Ni ma mahalbi ne ke haɗa min shi, magani ne sadida. Ma'anar kwaɗo da allura ba kwaɗon ba ne a ciki koko allura, shi ma'anar kwaɗo da allura shi kwaɗon ne kawai ka kange namiji, ba shi ba wata ɗiya mace balle ya harka zina. Kin gane ko? Gyaran aure ne sai yadda ka yi in sha ma Allahu. Kuma in kika yi aiki da shi, wallahi wallahi laminki ne namiji zai ƙara ji, zai ji laminki ke fiye da ma kin yi ƙarfin mace 10 a wajen shi. Na rantse da Allah in dai yayi aiki da shi da kwaɗo da allura, in ya tuna da ke sai ya ji kamar an tsikare shi ga azzakarin shi, tsananin jin daɗin ki sai ya saki miyau ga bakin shi. Kin gane shi sahaririyan mallaka ce, kuma akwai zaman lahiya tsakaninka da miji wanda ya ci sunan shi. Cikin ƴar kwalbar ga ƙarama nake sa maka shi, gashi cikin kwalbar gace nake sa maka shi, ba ni cika maka ita, rabi nake sa maka. Sar uku ka yi aiki da shi, in kana so ma in kan raga ka yadda. Magana ta ƙare. Ƙarshen magani wanga, ƙarshen magani ne, shine ake ce ma mai kwaɗo da allura. Ya tsiri miji ya kile namiji kak. Sauran bayani ma ba ni gayin shi don huta wurin za a yi in sha ma Allahu. Wanga kak ne, kuma yadda kuka gane shi haka yake insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Wanda adda rabo ya sai, wanda bai da rabo kuma sai gani sai tsinka.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.